Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu rahotanni suke ta fitowa inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ba da sanarwar cewa ko ke gargaɗa ko kuma yake ba da masaniya ga ita Jamhuriyar Musulunci akan wannan negotiation ko kuma tattaunawa ko agreement na sulhu tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma Amurka, wanda ya ce tsari ne ko wani makirci ne wanda zai bayu zuwa ga samar da wata matsaya ta yaƙi na sama domin yunƙurinsu na yin wannan yaƙi na wato mamayar ƙasa. Wannan shiri da waɗannan maƙiya suke ƙoƙarin mamayar ita wannan ƙasa ta ƙasa, ta fuskar yaƙin ƙasa kenan, ya kasance hankalinta yana kan nan, an sakan mata ababe da yawa, hankalinta ya ruɗu da wannan. To nan kuma gefe guda sun samu dama da za su shigo da makamai, su shigo da duk abubuwan da ya kamata su shigo da shi, sannan kuma su tunkare ta ta ƙasa. Kamar yadda dai muke ta gani, ana ta kiran 'yan uwa su zo su fito su taho Siriya daga Afirka, daga Asia, daga Gabas ta Tsakiya, daga ko'ina ana kiran 'yan ta'adda, ana kiran waɗanda ma ba 'yan ta'adda ba, ana wato nuna musu cewa a shigo Siriya ba matsala, akwai aminci, akwai jin daɗi, akwai abinci, dama sun yunwata mu 'yan Afirka, akwai gurasa, akwai wani, duk gashi nan suna kawowa, kuma free visa, free ticket, free wane ne, duka dai ana son a tara mutane yadda za a yi amfani da su a matsayin sojoji don a ƙara yawan adadin mutanen da ake son a yi wato ground attack, ma'ana ka haɗin ko farmaki ta ƙasa, don dai a mamaye wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda hakan shiri ne mummuna wanda dama tuni ko mu a karan kanmu a matsayinmu mun yi wannan hasashe cewa suna nan suna wannan aiki, kuma mun faɗi adadi har da miliyoyin ma mutanen, ko in ce sojin da suke ƙoƙarin haɗawa da ƙasashen da suke haɗawa. Ina zaton ko a nazarin siyasar duniya ne kashi na 25, ina tunanin na yi wannan maganar a wannan lokacin. To amma dai alhamdulillah, wannan abu ne wanda yake a fili, kuma ko a maganganun da muka yi ɗazu mun faɗi irin waɗannan ababe. Amma dai yanzu rahotannin da suke tahowa daga Iran ɗin shine cewa Iran ta karɓi wato, ko in ce suna ƙoƙarin karɓar oda daga shi wato jagoran juyin juya hali na ƙasar, wato Sayyidi Mustapha Khamenei, cewa lallai ya ba da umarni a shiri ta kowace fuska, kuma fuskokin sama, fuskokin ƙasa, fuskar ruwa, kowane ɓangare ta ɓangaren da Iran da kuma wato gurare da ya shafi gurin da take da tasiri. Ma'ana abin zai shafi ƙasar Iran, zai shafi Iran, zai shafi ƙasar Iraki, zai shafi Lebanon, zai shafi Syria, zai shafi kuma ƙasar wato Palestine. To waɗannan ababe su ne suke ƙarfi. Wato abin da nake nufi a nan shine umarnin da yake tahowa daga shi Supreme Leader cewa lallai a shirya, kuma shirin su dama tuni ya nisa in ba a manta ba. Akwai kusan ina iya in ce Iran akwai miliyoyin mutane da suka yi alkawari za su shiga cikin wannan yaƙin, kuma za su ba da jininsu idan wannan yaƙin na ƙasa ya shigo. Wanda kuma wannan yaƙi na ƙasa, idan an ji maganganu na jiya da kuma na ɗazu, to duka fa yaƙin ƙasar nan dai shine wancan yaƙi da ake ta faɗa za a zo a yi, wanda da yiwuwar Imamu Mahadi zai bayyana a cikin wannan yaƙi, kuma zai fito kuma zai jagorance shi. Su wannan shine lissafin Iran a mafi yawan lokaci, shi yasa bata saki jiki da wannan ba. A umarnin da suke bayarwa a yanzu shine Iran suna shirin sojojinsu na ƙasa, a Iraki su ma su shirya, tunda ana maganar kusan miliyan 5 da wani abu mutane sun sa wato aniya, sorry, kusan miliyan 3 sun sa aniyar cewa za su ba da ransu a wannan wato yaƙi, kuma za su bayar lokacin da aka shigo tunkara. Yaman suna nan su ma a ciki, a ƙasar Lebanon su ma ga su nan suna, akwai Hezbollah a nan, a Yaman akwai Huti.
A ƙasar Syria akwai resistance suna nan har yanzu. Duk wannan lalace ta Syria, akwai resistance suna nan na Syria. Sannan akwai Hamas da suke cikin Gaza kenan, wato mutanen Palestine. To duka wayannan umarni yana ta motsawa cewa lallai su shiri na wannan ground ɗin, ma'ana faɗan ƙasa da za a shigo, wanda a nan ne kuma za a yi abin da duka mai faruwa za ta faru insha Allah. Wannan yarjejeniya ce wacce za a iya cewa wato Amurka ta yi iyayinta don ta kalli tsaginta kuma ta samu nauyi ko ta samu sauƙi na shiri da su da ragowar ƙasashen yamma, wato su samu sauƙi da kuma wato hada-hada ta kuɗaɗe. An buɗe musu wannan ziri ko wannan mashiga, za su ci gaba da neman kuɗi a fijajen da neman makamai da neman sinadarai a Afirka a ko'ina don a haɗa makamai wanda za a yi a wannan aiki da su, musamman kuɗaɗe a fito da su a yi aiki don tattara mutanen da za a zo a mamayi, a tara miliyoyin miliyoyin mayaƙa wanda za su fito su tunkari Iran don a yi mata ƙurin kus, a yi mata murƙusu gaba ɗaya, a yi mata rubdugun duniya baki ɗaya. To ta san da wannan kuma ta shirya wannan, kuma a yanayin yadda ta yi wannan shiri ba wani abu da zai iya tsara ta ko ya tsallaka ta ko wani abu mai kama da wannan. Illa iyaka kowa da irin kallonsa da kuma irin hangen da yake. Ita Iran al-musulma al-mu'mina tana da yaƙini kuma tana intizarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda dama yaƙin sani kama masa take duka wannan su fatan su duka duk wannan aikin da suke fatan su da burin su Allah ya karɓe su a matsayin almajiran Imamu Mahdi, Allah ya karɓe su a wannan niyya, Allah ya karɓi wannan aiki nasu tun daga kan Ayatollah Khamenei ko Khomeini wanda ya juyin juya halin, fatan su Allah ya yarda da shi, ya yarda da abin da ya yi na kafa wannan ƙasa jamhuriyar musulunci don ta zama alburushin da Mahdi zai amfani da shi, don ta zama wani makami da Mahdi zai amfani da shi don kafa wannan al'amari. Kamar yadda ake kallo duka aikin da ake kenan, abokan aiki ne, kayan aikin Imamu Mahdi ne da dukkanin abubuwan da suke tahowa a yanzu. Dukkanin waliyan Allah da aka samu tun daga kan waliyai da aka fare na farko da ɗariƙun nan 313 da suka zo, dukkansu sun yi bishara kuma kayan aikin Imamu Mahdi ne. Kuma kowannensu in dai ya kai matsayin da ya kafa wato ɗariƙa ko wani abu matsaya wacce take daula ce ta Allah ta manzon Allah, zai ce ya yi wasici, annabi ya gaya mai cewa gashi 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 gashi, kuma zai wasici da cewa da mabiyansa in wannan lokacin yayi kowa ya je Imamu Mahdi mubaya'a, kamar yadda muka gani Shehu Tijjani yayi, kamar yadda zamu kawo nan gaba inda Shehu Buƙatar Tijjani shi ma yayi, da dukkanin wato a da suke da ɗariƙu kusan da yawansu da yawa inda mu dai a nan Afirka ko an ce a nan arewacin Najeriya ko Hausawa mun fi samun wayannan Tijjaniya, Ƙadiriya, akwai Arusiya ba ta da yawa da yawa, amma dai wayannan su suka fi yawa. To dukkansu kowa akwai wannan. Yan Shi'a dama suna da wannan, kowa ma iya duk wani mutumin kirki wanda yake da alaƙa da Allah da manzon Allah suna da wannan wasici na wannan lokaci zai zo, kuma in an lokacin nan yayi a je a taimaki Imamu Mahdi, in ji manzon Allah, ko da da jan ciki ne akan kankara, haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. To lokaci yayi, su sun buɗe ƙofa a fito a haɗu gaba ɗaya a Siriya dan a yaƙe shi. Mu ma kuma za a buɗe wannan guri tsakanin Najaf da kuma wato kabarin Imam Ali da kuma kabarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato Imamu Hussein, nan ake kira wato ar-rukun wal maqama a waccan maganar. Duk da insha Allah zan zo in yi magana mai yawa akan wannan, zan kuma buɗa ta yadda kowa zai fahimce ta. Saboda haka dai jama'a ina ƙara kira lalle a fahimta, kuma lokaci yayi, kowanne zana busa, yanzu busa ake ta kiran kowa nasa da nasa, suna ta kiran nasu, wato ana ta ƙoƙarin yin wannan aiki na haɗa sojojin da za a tunkari Iran ta ƙasa. Shi ma kuma Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah su ma suna kiran nasu da goyon bayan da ake wa Iran ta fuskar addu'a da muke ta yi. To lokaci ma zai yi da za a zo a tafi gaba ɗaya, gaba da gaba, jiki da jiki, don a zo a yi wannan aiki gaba ɗaya, a yi kuma wato wannan arangama domin ƙarya ta danna gaskiya, kuma mu zama ansarul Mahdi, ina nufin in ce magoya baya ko kuma mataimaka Imamu Mahdi a wannan gwagwarmaya da zai zo ya rusa zaluncin duniya ya kuma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan daren, ko in ce a daren da ya gabata, an samu wato sanarwa daga hukumar, ko in ce ma'aikatar harkokin waje ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ta ba da sanarwa cewa lallai tattaunawarsu da Amurka akan kawo ƙarshen wannan yaƙi ko kuma tattaunawa akan dakatar da wuta da ake yi da Trump yake ta fafutuka, to ƙarƙashin wato sa ido da kuma shiga tsakiya na ƙasar Pakistan, wannan al'amari da kuma Qatar, wannan al'amari ya an cimma wata yarjejeniyoyi wanda a halin da ake ciki a kowane ɓangare ya sanar da guraren da ya kamata ya sanar cewa an cimma waɗannan yarjejeniyoyi. Kuma wato babbar magana da nake so in sanar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sani musulmi shine da irin tsare-tsare da kuma buƙatu da muradai na Amurka da kuma buƙatu na Isra'ila ba su biya ba a cikin wannan tattaunawa. Wannan yarjejeniya da za a sa wa hannu a ranar 19 ga watan Jun ɗin nan a ƙasar Switzerland ya kasance za a sa mata hannu ne kan wasu sharaɗai wanda kowanne ya cimma su. Alpha of the Omega, ma'ana a duk yanayin yarjejeniya da za a zo da su, so da yawa a duniya an sani Amerika ce take gindaya sharaɗanta kuma a kansa ake tafiya. Amma zuwa yanzu wato sharaɗai da kuma buƙatu da muradai na Iran za a iya cewa kaso 76 ko da bakwai cikin ɗari su ne suka tafi, yayin da kaso 30 cikin ɗari ko 20 da wani abu cikin ɗari na muradan Amurka suka tabbata. Saboda haka a wannan yarjejeniya ya nuna girma da ƙima da buwaya da kuma izza da Allah ya nuna da kuma faɗuwar Amurka, wanda haka ya sa aka yi ta fito da bayanai da aka nuna irin asarorin da ta yi. Wannan yarjejeniya manya-manyan guraren wato a eriyoyi manya-manya waɗanda suka taɓa al'umma sosai wanda ya kamata a yi magana a kansu. Na farko su ne za a kawo ƙarshen wato blockage da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan hada-hadodinta na kaiwa da komowa na kaya, hada-hadodin kasuwanci da jiragenta da za su riƙa kaiwa ko'ina. To wannan blockage da aka yi mata da ya hana ta wasu manya-manyan hada-hadodi na duniya ta riƙa yi da sunanta, sai ta riƙa raɓawa da wata ƙasa ko wani abu mai kama da haka ko ɓoye-ɓoye, to duka wannan babu. Yanzu an samu wato za a yi lifting ɗin wannan blockage ɗin, ma'ana an ɗauke shi ko an ɗage shi ko za a ɗage shi. Wannan sharaɗi ne da Iran ta saka kuma an amince da shi. Sharaɗi na biyu shine wato Amurka za ta fice, za ta kwashe duka sojojinta daga Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, za ta tashi daga Gabas ta Tsakiya ta kwashe sojojinta ta komar da su ko ta mayar da su Amurka ko kuma ta mayar da su wani gurin. Kuma Amurka ta amince da wannan ƙa'ida. Sannan wato Amurka ta amince cewa za ta jingine wato da yawa daga cikin sanctions, ma'ana a takunkumai da ta ƙaƙaba wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tun shekarun 1979 zuwa shekarun 1980, shekarun 1990, shekara ta 2000. Mafi yawan waɗannan sanction ɗin Iran ta lissafa su kuma an amince za a fitar da su. Iran ta gindaya cewa tana buƙatar Amurka ta ba ta dala biliyan 300 saboda ta yi reconstructing, ma'ana ta maye gurbin abin da aka lalata mata. Duk irin ɓarnar da Iran ɗin ta yi a Isra'ila da wurare da yawa, amma Iran tana cewa dole sai an ba ta dala biliyan 300 na ɓata mata wurare da aka yi da wannan gine-gine da aka yi ɓata mata, hare-haren Amurka da kuma hare-haren da wato Isra'ila take yi, kuma a Amurka ta amince za ta biya wa'innan kuɗaɗe. Sannan Iran ta ƙara nemar wato dala biliyan 24, wanda wasu kadarorinta ne wayanda suke tuni a hannun Amurka. To sabida haka kuma zamansu sun sa an samu wannan asara, Amurka sai ta biya wannan asara, kuma Amurka ta amince za ta biya. Sannan akwai wato maganar makamin nukiliya. Iran ta tabbatar da cewa ba za ta dakatar da maganar nukiliyarta ba, amma cire maganar tattaunawa ko kuma hana ta maganar nukiliya. Amma ba laifi ba ne don an samu lokaci an tattauna kan matsalar, amma maganar lallai duniya ta gamsu cewa tana da 'yancin mallakar nukiliya, tana da 'yancin sarrafa makamanta, tana da 'yancin tace wato sinadarinta na uranium don inganta shi zuwa matakin nukiliya da abin da ya fi haka, kuma a hakan aka amince. Sannan maganar sata ko maganar kawo tsari na taƙaice yaɗuwar makamanta da kuma makamai marasa masu linzami, wato missiles ɗinta da ake cewa lallai ta dakatar, Iran ta ce ba ta dakatar ba, kuma wannan ya zama a cikin sharaɗi cewa an amince da haka. Wannan amincewar da Amurka ta karɓa akan ababe da yawa shi yasa ita ma ta ce to in an amince za ta buɗe wannan wato ziri na Hormuz. Sannan kuma zirin na Hormuz za ta buɗe shi da sharuɗɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine za a ci gaba da biyan ta wannan kuɗaɗe da ta gindaya, za a riƙa biyan ta, sannan kuma tsaron wurin da kuma cikakken iko da take da shi a wurin dole a yi reserving ɗinsa. Ko yaya aka samu wata ƙasa ta nemi za ta tsallaka ikon da Iran take da shi a kan Hormuz, to wato abubuwa za su dawo farko, ma'ana za a ƙara kulle wannan ziri na Hormuz, sannan kuma za a banka, ma'ana za a ɗauki matakai na yaƙi ko mataki na wuta tsakaninsu da wannan wato kamfani ko kuma wannan ƙasa da ta yi ƙoƙarin karya ƙa'ida ko kuma barazana ga ikon da Iran take da shi a yankin wato wannan mashiga ta Hormuz. Shi ma an amince da haka. Sabida haka idan an amince, za ta amince sun sa hannu a wannan yarjejeniya ta ranar 19 ga wata mai wannan wata za a yi ta a Switzerland. Saboda haka za a amince kuma kowa zai ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka. Sharaɗi na ƙarshe shine lallai za a tsayar da wuta, maganar tsayar da wuta, za a dakatar da kai hare-hare, ciki kuma har da ƙasar Lebanon, ba za a ƙara kai musu wannan munanan hare-haren da ake kaiwa ba. Za a dakatar da kai hare-hare, kuma za a dakatar da aikace-aikacen Isra'ila a Gabas ta Tsakiya da munanan hare-harenta. Kuma Iran tana da 'yanci yanzu ta yi alƙalanci da sa ido akan wasu ababe da suke tafiya ba daidai ba a Gabas ta Tsakiya da ya shafi harkin soja. Dama janyewar Amurka da kwashe sojojin Amurka, wannan zai ba wa wato Iran cikakkiyar dama da samun priority da sa ido akan me zai zo, ciki kuma har da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu wato ina son ƙara jan hankalin al'umma su gane wannan zamani da muke ciki, ƙarya ba ta nisa kuma ba ta tsayi. Duk inda ta tafi za ta je ta dawo, kuma za a iya fahimtar abubuwa. Shi matsalar ya zama a labari ya zama ko kuma in ya zama abu ne wanda duniya take kallo, to ko ya aka yi wani abu ba daidai a cikinsa ba, to a baya nisa. A yanzu matsin lamba da kuma takura da kunyata da yanayi da su mutanen America suke fuskanta, yanzu sun fara fitowa sun bayyana cewa ai su tun jiya ma sun riga sun yi signing, sun riga sun sa hannu electronically a wannan yarjejeniya. A yanzu maganar da ake ciki, shugaban Amurka Trump yana cewa a yanzu haka jirage lodi ko cike da wanda suke ɗauke da dakon mai sun taso suna ƙoƙarin tsallaka wato zirin nan na Hormuz. Wannan maganganun suna da tasiri. Abin da suke nufi shine Da maganganun suke so su fara karya farashin mai, ya zama wannan masifar da suke ciki na tsadar rayuwa da kuma tsadar mai, ya zama da wa'annan maganganu cewa ga mai nan ya taho, ga shi nan an buɗe kaza, an yi kaza, sai ya zama cewa sun karya farashin man ya sauka. Wannan ya zama ya ɗan dawo da ko ya rage musu pressure da suke fuskanta a cikin ƙasa. Shi yasa shi wato mataimakin nasa ɗazu yake waccan magana, yanzu kuma da ya fuskanci lallai akwai haɗari, ya kuma ce sun riga sun yi signing ma fa tun jiya, amma electronically. Wannan yana nuna cewa Iran ce har yanzu ba ta yi signing ba, tunda ita ce aka ce sai ranar 19 ga wata za ta yi signing, kuma kamar yadda muka ga Ministry of Foreign Affairs ɗin suna faɗa cewa ranar 15 ga 19 ga wata, ranar Juma'a kenan, za su yi signing. Wannan yake nuna America ta yi signing electronically, amma ita wato Iran ba ta yi signing ba a nata side ɗin. Wannan duk zance ne da ake ta yin sa, amma dai akwai maganganu a ƙasa wayanda duka kowa yana da nashi dalilin da yake amfani da shi domin samar da matsaya da kuma lissafin da yake lissafawa a karan kanshi. Amma dai babban magana shine sun yi ƙoƙari su samar da wannan tugun. Kuma shi mataimakin shugaban ƙasa da Trump suna da kuma makarrabansa suna da ɗan bambanci ta fuskar siyasa da al'ada, abubuwa da yawa. Duk da na san maganar za ta yi wahalar fahimta a yanzu, amma watakila in muka zo fashin baki kan siyasar Amurka zan iya fasa bambanci tsakanin, akwai wata siyasa gagaruma da take tsakanin cabinet ɗin a Trump, wanda ya kamata jama'a in sun fahimce ta za ta ƙara ba su haske wurin fahimtar matsayoyin Amurka da maganganunta da tafkarta da warwararta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a yanzu nan ana ta magana da mataimakin shugaban ƙasa na Amurka, wato JD Vance, akan matsayarsu akan yadda za a fara aiwatar da wannan yarjejeniya, inda yake cewa lallai Iran sai ta fara sakin wato yankin wannan mashiga ta Hormuz, kuma ta fara bin ƙa'idoji, sannan a hankali a hankali a kuma duba yadda za a fuskanci al'amarinta. Sannan kuma har da zancen cewa lallai sai sun wato sai an ƙara shigar da maganar nukiliya ɗinta a ciki, wanda wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ake buƙata daga Iran ta fara yi a ɓangaren ta, ko ana son ta fara wannan abun immediately, ma'ana yanzu yanzu, tun ma gabanin a kai ga wannan ranar Juma'a ta da za a je a yi signing ranar 19 ga wata a ƙasar Switzerland. To yanzu su ma ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na ƙasar ta Iran sun fidda sanarwa, sun ce to tun ma kafin Juma'a ta yi, abinda suke buƙata Amurka ta yi a yanzu shine ta Amurka ta cirewa Iran sanction, ma'ana takunkumi da yake kan oil, ma'ana da yake kan harkar hada-hada ta mai, da kuma petrochemicals, ma'ana albarkatun wato ma'adanai na wato man fetur ɗin Iran. So in ta cire wannan, shi ne abin da ake son ta fara da shi. To in ta cire wannan, sai a jira kuma zuwa Juma'ar. Idan Juma'ar ta yi, sai Iran ta je ta yi signing. In ta yi signing wannan agreement, sannan sai kuma Iran ta fara shirye-shiryen bin ƙa'idojin buɗe shi wannan mashiga ta Hormuz. A halin yanzu Iran ta gama ta rufe Hormuz rub, ya rufu rub, ba wani motsi kuma har sai an cika wannan ƙa'ida, yayin da su ma suke cewa sai an cika wannan ƙa'ida. Ina fata dai jama'a suna fahimtar me yake kaiwa da komowa a cikin wannan al'amari. Yanayin abubuwan da ke faruwa shine ba su taɓa tunanin Iran za ta gane menene makircin da suke shirya mata a ƙasa ba. To sai suka fahimci, kamar yadda shi shugaban sojojin na wato Chief of Army Staff ya faɗa, cewa wato ba su gane lissafin Iran ba, kuma sun yi underestimating lissafin kwakwalwarta, kuma ko ɗaya cikin bukatunsu ba wanda zai biya. To gane wannan da kuma maganar da Rasha ta yi cewa fa ga abin da ake shiri, wannan ya sa kuma duk lissafi ya lalace, kuma dole a ga yadda za a yi a dawo a shirya wani tsarin daban domin a.